Fa turkashi malamai a Najeriya irin su Imamu Muhammad Awwal Zaria na ci gaba da bayyana irin makirci da kuma kutififi da ake kullawa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdulrahman Tchiani, tare da barazana da ake da rayuwarsa da kuma ƙasarsa ta jamhuriyar Nijar, duba ga irin yadda ya tsaya tsayin daka domin kare hakkin al'ummarsa da kuma kare dukiyar ƙasarsa. Kamar yadda abubuwa suke ta wakana dai, kuma dai sani, ba sai mun tsaya muna fito da su daki-daki, dalla-dalla ba. Amma dai a halin yanzu jamhuriyar Nijar ta ciri tuta idan duniya, jamhuriyar Nijar ta tsaya tsayin daka, jamhuriyar Nijar ta zama zakaran gwajin dafi ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani, kamar yadda malamai a Najeriya ke ci gaba da ayyanawa tare da fatattakar 'yan siyasan Najeriya da kuma ƙalubalantar 'yan siyasan Najeriya kan yadda suka mai da malamai, kan yadda ake raba musu shinkafa domin a yi zaɓe kuma a yi kamfen da 'yan siyasan Najeriya. Masu sauraro, ku gyara zama duk domin sauraron takaitaccen saƙon da muke ɗauke da shi daga bakin shehin malamin Sheikh Imam Muhammad Awal Zaria. Da wannan zance, a yi sauraro lafiya.
Ƙasar Amerika, jiya na ji yana magana, wai yana cewa yanzu Amerika ba ruwanta, ba za ta ƙara tsoma baki a harkokin Nijar da Mali da Burkina Faso ba. Har ya tura jakada ma a jiya ga shugaban ƙasar Mali don a samu daidaito. Saboda duk sun ƙulla sharrin, sun ma Nijar sharrin duk da za su yi, sharrin bai amfani komi ba. Sau 51 fa, haka wata jarida ta rubuta. Sau 51 ana ma shugaban ƙasar Nijar sharri. Ana kai so a kashe shugaban ƙasar Nijar. Amma bai yiwu ba. Sau 51, Malam Madu. Allah ya kuɓutar da shugaban ƙasar Nijar. To tunda Allah ya kuɓutar da shi, sun ga sun yi sun yi, sharrin bai yiwu ba, yanzu ya za a yi? To shine suke neman hanyar da za su samu dama, tunda sun so su kashe shi bai yiwu ba, sun so su sadan mai da fitina a ƙasa bai yiwu ba, wai yanzu sun ce ba za su ƙara sa mai baki ba, kuma ba za su ƙara matsanta mishi ba. Kaga kenan ashe abin da ya faru a baya a Nijar din, suwa suke haddasa shi? Su kenan. Allah ya kawo ƙarshen su. To in ka tsaya akan gaskiya, wallahi babu wani abu da zai cuce ka, babu wani abu da zai cuce ka. Waɗanda duk suke ganin wasu abubuwa da muke faɗa ko muna ƙin wasu 'yan siyasa ne, sai gaskiya da fito sai su ga cewa ashe ba haka ba ne. Ɗazu mun daɗe da ni da Haya mun je gaisuwa gidan na Shehu Malam Usman Kusfa, Allah ya mushi rahama. Mun haɗu da Shehu Abubakar Surun Bai ɗan gidan Shehu Ɗahiru Bauchi da su Saidi Ali da sauransu haka. To mun yi gaisuwa, mun daɗe da Sheikh Malam Tanimu mai rawani a waje, muna magana akan irin abubuwan da 'yan siyasan suke yi a nan Zaria na cin fuska wa malamai. Wani irin abu ne wannan? Duk wanda ka tambaya zaka ji yana maka maganar gwamna ne kaɗai baya cikin wannan layin na a cima malamai fuska. Na ce to shi gwamna ya yi sa'a kenan. Duk wanda ka samu zaka je exonerating ɗin gwamna ba shi. Da wane da wane da wane da wane da wane da wane. Wallahi ya kamata su gyara tun kamun lokaci ya ƙure. Domin in lokaci ya ƙure, shi in Allah ya tashi hukuncin shi kuma shi kenan. Bayan da za a dawo da abin da ya riga ya faru. A kyautata wa mutane, a yi wa mutane adalci, a kamanta gaskiya. Wannan shine ke tsaye da mulki. Shekaran jiya akwai wata takarda da ta yi ta yawo, wai wasu yara, akwai wani wai daga cikin malamai ya soki kakakin majalisa na tarayya ɗan nan Zaria. Saboda haka sai suka fito da wata takarda da list ɗin malamai a Zaria waɗanda aka ba wani abu. A list ɗin in ka duba, abin takaici, banda wani daga cikin malamai na cikin gari mai sarauta a nan Zazzau, Modiban Zazzau, Sheikh Sani Yakubu, shi kaɗai ne ke da buhu 2 na shinkafa. Duk malaman da aka sa buhu ɗaya ɗaya ne. Wai akan wannan ne an ba malami na addini buhun shinkafa ɗaya, an zo ana terere a duniya. Dan Allah, wannan wani irin raina martabar ilimi ne? Malami, dukkansu waɗanda suke karantar wannan gwargwadon iko, ni na san Wasu daga cikinsu wanda na sani, musamman waɗanda zan iya cewa mun taso area ɗaya, na san sun fi ƙarfin buhun shinkafa. Malam Musa Sahabi, mun yi karatu da shi a gaban Malam Ismaila a layin Mora can sama. Yana gabana a karatu sosai, don lokacin shi yana a ƙarabu ko yana askari, na manta. Ni kuma lokacin ina maimaita Izziya, ban ma shiga risala ba, ina maimaita Izziya. Kaga ina gabana sosai, amma ko a lokacin na san Malam Musa Sahabi mahaddacin Qur'ani ne. In za a gasan Alqur'ani, in za a yi musabaka na Alqur'ani, in mun je da yin Islamiyya, yana daga cikin alƙalai. Kuma wanda aka ce maka a gari kaman Zaria yayi karatu, ya yi tun daga Al'ufi, Ƙawa'idi, Ahalari, Ashmawi, Izziya, Risala, ya shiga a ƙarabu ko askari, ai ka san da ya yi karatu ko? Tun da ya taso, duk wanda zai gaya maka sama da shekara 35 baya, duk wanda ya san Malam Musa Sahabi ya san shi a mai karantarwa ne. To wai ka zo ana bugawa a Facebook da TikTok da wane ne, ana nuna wai an ba shi buhun shinkafa ɗaya. Buhun shinkafa ɗayan banza, dan Allah dan Annabi. Astagfirullah, astagfirullah. Ba na raina abinci bane, amma kaman shi yanzu wai a zo yara suna yawo wai an ba shi buhun shinkafa. Mutane nawa yake ba shinkafa a rana? Mutane nawa yake ciyarwa? Ba ma daga gidan talauci ya fito ba, mahaifin shi mai arziki ne, daga cikin masu arziki na garinmu na Zaria. To yanzu wannan in mutum bai zama darasi ga mu almajirai ba, mu almajiransu bai zama darasi gare mu ba, mu ƙara komawa gurin Allah da bukatunmu, to me zai zama darasi a gare mu? An baka buhun shinkafa ɗaya, wai ana cewa an baka buhun shinkafa ɗaya, ana ta surutu a kai. In kaga sunan waɗanda aka rubuta an ba su buhun shinkafa ɗaya, abin zai baka mamaki. Kuma ta wani wanda ya zo ya gaya mai ma cewa an baka buhun shinkafan, ta shi wanda aka ba ɗin zai ce je ka riƙe. Ta ba zai ma ansa ba, dan yana da ita. To amma an zo kuma ana wannan wai an bashi buhun shinkafa.
To Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Hakika lamarin 'yan siyasan Najeriya sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamai kenan ke magana kan irin yadda ake wulaƙanta malamai a Najeriya, ake cin zarafinsu ta hanyar ba su shinkafa buhu ɗaiɗai. Sheikh Imam Awal Zaria ya yi takaici akan irin yadda ake juya malamai, ake yadda ake so da su, ake raina su a faɗin Najeriya, wanda 'yan siyasa a yanzu haka ba wanda ba su raina ba a faɗin Najeriya, domin mutane na ganin malamai ulama su ne iyaye, su ne a kan gaba. To a yanzu haka ma malaman ba su tsira ba, duba ga irin yadda su ma malaman wasu daga ciki ma iya cewa akwai laifinsu, domin su suke bibiyar 'yan siyasar, su suke hawa mambari suke wa 'yan siyasar kamfen. A don haka dole za a wayi gari 'yan siyasa na juya su yadda suka ga dama, a yadda suke so. Abin takaicin, abin haushin dai kuna ji, rabon shinkafa buhu ɗaya ga dukkan wani malami a faɗin Najeriya, a jihar Kaduna, a Zaria, inda wannan bayanai suke fitowa, ma iya cewa abin tar abin Allah wadai ne. Muna sake kira ga malamai, ulama'u kuma iyayenmu, da mu kama kan da su kama kansu, su rabu da harkar 'yan siyasan nan, domin 'yan siyasa ba mutanen arziki ba ne. 'Yan siyasa da damarsu ba mutanen kirki ba ne. Da damarsu so suke kawai su hau karagar mulki, su yadda suke so a lokacin da suke so, su taka kowa, su murje kowa. Don haka muna kira ga malamanmu da su ƙara jin tsoron Allah, su ƙara jin tsoron Allah, su yi aiki tukuru, aikin Allah, don ganin mun samu shugabanni na gari a faɗin Najeriya. Masu sauraro, tun a fari dai kun ji tsokacin Sheikh Imam Awwal Zaria akan abin da ya shafi shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, jagora Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda wata jarida ta wallafa so 51 ana shirin kashe shi, wanda wannan batu ne dai ma iya cewa Allah ya ƙara tsarewa, ya ƙara kiyaye shi, duba ga irin makirci da kuma Sharrin da ake ƙulla ma shugaban ƙasar da kuma irin tsayawa akan gaskiya da ya domin tafikar da Jamhuriyar Nijar. To Allah ya ƙara wuce masa gaba, ya ƙare mai jagora a cikin al'amuransa. Masu sauraro, za mu so mu ji tsokacin ku, comment ɗinku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.